Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam. Malam Musa, muna waya, network sai.
Wallahi wato network ya bamu matsala, kuma gashi Allah ya sa kuma ka kuma kira, Allah ya sa an dace kuma mun an sami juna a kan yadda ɗazu mun fara hira da kai sai abin ya katse. To yanzu akan yadda muka tsaya a nan za mu ɗora insha Allah rabi. A ƙarshe, wace a maganar da muke yi da kai, wace shawara ce kake ƙoƙarin bayarwa sai network ya ba matsala?
Yawwa, kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Na ce to kaga wannan mutum uku in suka haɗa kansu.
Na'am.
Sun kowa zai bi. Ba don Allah ba, saboda yanzu a iska mai busa wannan Allah ya hore musu sun kama gari mai jama'a.
Gaskiya ne.
Kuma su ma jajirtattu ne, kuma ɗaya daga cikinsu ya san meye damba, ya san kuma menene wahalar dambe, tun da ya buga wasan damben ya gani.
Gaskiya ne.
Dan dai ɗaukaka dai da wanda Allah ya ba ɗaukaka ya riga ya ba ɗaukaka, kuma shi ma yana da ɗaukaka kamar Ali Zuma kenan.
Gaskiya ne.
Shi ma yana da ɗaukaka. To amma a yanzu ba za ka haɗa jama'ar da suke Kano da jama'ar da suke diya diya ba.
Gaskiya ne.
Mafi yawancin ma 'yan diya diyan nan kanawan ne. In aka kasa su cikin kaso 100 sai an samu 80 kanawan ne. Sauran ne 20. To don haka na kira ɗan Liti a lamba 1, Ali Zuma lamba 2. Legas ɗin ma an ka kaɗa mu ne dai, ba wasu ba, 'yan arewan kanawan ne. To ka gani, to amma waɗannan mutane ukun jajirtu ne, sun san harkar, ba wai ba su san harkar ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To yanzu misali a kamar yadda ka faɗi wannan, kuma muna sa rai in Allah ya yarda wannan ɗan tattaunawa da muka yi, kuma muna sa rai duk za su gani kuma za su ji da wannan shawarwari da ka bayar a kan wannan. To yanzu game da 'yan damban ku, na ji ka ce kana ɓangaren Jamus dama ko? Kudu kai, yawa, kana ɓangaren kudu. To mun ga a wannan lokaci mun ga cewa za mu ce mun ga kamar ɓangaren wato ainihin su Jamus da Gurmaɗa yadda suke yaƙi a cikin filin fage, amma mun ga kai kamar gunayenka kamar ba mu ga kuna hoɓɓasa kuna abin nan ba. Ko ya kake ganin cewa ko kana ganin cewa
Abin da yake tafiya a kai.
Na'am.
Abin da mu muka sani ne, illan mu ce ta kudu, wanda duk ba kudu ya santa, sai dai in yaki Allah. Eh, kuma ba wai ina faɗa ba ne don in tona wa kudu asiri, a'a, ina fargar da mutane ne in sun yi bacci su farka.
Gaskiya ne.
Yawwa, don inda za a samu irinmu a kudu mutum biyar, ni na shida. Eh, to za a kawo gyara da yawa a cikin kudu.
Na'am.
Baraka guda ɗaya zan gaya ma, amma baraka tana da yawa a kudu, amma baraka guda ɗaya zan faɗa. Haka arewa ita ma tana da baraka. Eh, na san ta, na san wace ce arewa, na san waɗanda ya kamata a nema a gyara ɓangaren arewa.
Yanzu dai an ce wai kana ji na? Yanzu dai ka fara ba gidanka shawara su fara gyara kafin ka fito waje. An ce wai son kai ya fi son abin nan, ko ba ka ba? Wace shawara za ka ba 'yan gidanka kudawa kenan, wacce kake ganin cewa wannan barakar su gyara ta don a samu daidai a cikin harkar wasan dambe?
So madalla, barakar da zan ba, shawarar da zan bayar ita ce kawai 'yan damben kudu da tsofaffin 'yan damben kudu a zauna a duka bi biyayya, a samu hanyar da za a toshe wannan baraka.
Na'am.
Amma wallahi in ba gyara, in ba biyayya, wallahi gyaran gagga auzunawa za a yi ta yi, ko ta gyaru ba ta gyaru ba.
To ai mu ba mu ji ka faɗi barakar ba har yanzu. Barakar muke so mu ji ka yi.
Lambawan barakar ita ce rashin biyayya. Ba mu da biyayya.
To misali kana ganin cewa su kudawan ne ba su da biyayya, ko kuma duka 'yan damban, ko kuma dai iya kudawan ne kuke da wannan matsala?
Akan gidana ne, ban san ban zo kan gidan wani ba.
Eh, gaskiya ne.
Na fara akan gidana ne, kuma akan gidana ka tambaye ni.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Zahiri muna da ƙarancin biyayya.
To yanzu wace shawara zaka ba su akan haka?
Shawarar da zan ba su kawai, yawwa, 'yan dambe su daina ɗaukar kansu su wasu ne, su tsaya su yi biyayya, su samu tambaya sosai da sosai. Dan dambe ba ta yiwuwa sai da tambaya. Kama da wani mai turare wata waƙa ya ce da duniya da lahira aljanna ba ta ɗaukar rago sai ɗan da ya gida.
Gaskiya ne.
To kuma haka ne, kuma ka tsaya ka duba waɗanda yi wa wannan waƙar ya suke a waƙar wa. Akwai waƙoƙin mutum biyu da zan iya gaya ma, kudu da arewa, waɗanda ya faɗi wannan kalmar. In ka sa kasa ɗin za ka ji ta. Da Jafaru Barbaɗin Bala'i, Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya ramshe shi, da Alimura marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi. In dai ka biyu wannan waƙoƙin guda biyu, za ka ji inda ya faɗi wannan kalmar.
Na'am.
Yawwa.
To gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan shawara da ka bayar a shawara ce mai kyau, kuma duk ɗa na gari yana so a ce ya yi biyayya ga iyayen gidan shi da kuma a wato wanda yake son sa akan harkar wasan gargajiya. To yanzu dai a ƙarshe abin da za mu ce, muna akwai kyauta guda 100 muna da ita. Wannan kyauta guda 100 kuma sai aka ce za a raba wa 'yan ɓangaren 'yan dambe tsakanin kudu da Gurmaɗa da Jamus. Sai aka baka wannan kyautar guda 100 a hannunka, aka ce gashi ka raba wa wannan ɓangare guda uku. Idan ka tashi rabawa, nawa nawa za ka raba musu?
To guda 100?
Kyautar ƙwaya 100 ce, eh.
Yawwa, 100 ce daidai?
100 ce daidai.
Sai aka ce in raba.
Ka raba wa ɓangare uku.
Ɓangare uku?
Eh.
To ni a nawa na kudu. Madalla, zan ɗauki, ba wai don a'a abin nan ba, zan ɗauki kaso 60.
To.
Kaga kaso 60?
Eh.
Eh.
Na'am.
Ko kuma in ɗauki kaso, madalla, kana jina? Zan ɗauki 60.
To.
Yawwa, in raba wa arewa.
60 za ka iba ka ba wa arewa?
Yawwa, 60 zan ɗiba in ɗauka in ba arewa.
A arewan za ka ba 60 ko kuma yaya?
Arewa zan ba, ba an ce in kasa wa mutum uku ba?
Da ɓangaren kudu.
Kudu.
Yawwa, eh.
Ko?
Eh, haka ne.
To madalla, wayannan arewatawa mutum biyu za su samu 30 30.
Aha. Da arewa Da arewa da ina kenan?
Yawwa. Da yawwa, misali, kana jina?
Ina jin ka.
Da arewa tun da guda 100 ce kyautar, kuma mutum uku ake so.
Eh, ɓangare uku ake so.
Yawwa.
Gurmaɗa, Jamus, kudu.
Ɓangare uku.
Eh.
To madalla, arewa Gurmaɗa za ta ɗauki 40.
Gurmaɗa za ka ba 40.
Yawwa. Jamus zan ba su 40.
Eh ha.
Kudu zan ba su 20.
To a lallai, to saboda me kai wannan rabon haka?
Saboda ai in kana son ɗanka ya gyaru, duk wanda ya gyara ɗan wani, Allah zai gyara nasa.
Gaskiya ne.
Ka ji hujjata?
To gaskiya ne, wato mun gode da wannan kyauta taka da ka raba. Mun ga dai da yawa wasu in sun tashi raban suna fa ba gidansu, to amma kai yau gashi ka ɗauka ka raba a waje kafin ka shiga da gida. To mun gode mun
Na wani jajirce zuwa gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hello? Hello? To wannan ma na'ura ta yanke kamar yadda kuke kallo kuke saurare. To amma gashi nan ya dawo. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Bawo, barka da
Malam Lawal, barkanka da shigowa cikin wannan shiri da muke yi. Allah ya sa ka shigo direct ka faɗo ciki, amma kafin in ce amin ka ana tsaya ka ji Malam Lawali, Malam Lawali, Malam Lawali, tsaya, kana ji na?
Eh, ina ji.
Kafin shawara, ina so ka wa masu saurare bayanin sunanka da unguwar da kake da inda kake.
Lawali, kana magana da Lawali Farin Ruwa.
Na'am. Wace unguwa?
Ba gudu lokal gwamnan.
A gudu lokal, wace jiha kenan?
Eh, jihar Kebbi.
Jihar Kebbi.
Eh, amma ina nan yanzu ga Abir Court.
Kana okay, kana Abirgo. To Malam Lawal, wace shawara zaka bayar akan harkar wasan gargajiya?
Eh, abin da shawara Alhaji Musbahu, gaskiya ba dai ƙungiyoyin dambe su yi ƙoƙari bakin iya ƙoƙari dangance da ci gaban dambe wasanni, don muna kalla ko yaushe, muna bibiya, muna gani yadda ci gaba ya samu. Amma abin da ni attawa shawara guda ne, a ba ƙungiyar dambe a kashe shuri. Ne shuri ga harkar dambe. A inda shuri ga harkar dambe. Aha. Sannan yan dambe sun yi kari, in kana jin kanka da kanka, ka sa hannu ka buge mutum shi kwaɗi, shine gwaninta. Amma me ya sa kawa ana wani shure-shure sai kake abun nan?
To Malam Lawali, Malam Lawali.
Shawara ta ni za a hidda harkar shure da dambe, wallahi ta yi kyau.
Malam Lawali, tsaya, kana saurare na?
Eh, ina sauraron ka, Alhaji Musbahu.
To Malam Lawali, yanzu kana ganin cewa idan aka cire shuri, akwai kuma wanda su da kafa suka fi yin kisa, kuma in aka cire shuri da yaya za su yi kisa kenan?
Ai ni na sha kallo ko yaushe yana bibiyar ka, amma dai ban taba ganin inda kawa ta kai mutum ƙasa ba. Ni dai bakin na fara kallon YouTube sai dai kawa dai ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Arma, barkanka da shigowa cikin wannan shiri. Kafin dai mu tafi cikin shirin, muna so kai mana bayanin sunanka da kuma inda kake a zaune, masu saurare su ji.
Haka ne, wato ni ne nan dai Sha'aibu Jidda daga birnin Saudi Arabia.
To, Malam Sha'aibu Jidda daga birnin Saudi Arabia, sanninka da shigowa cikin wannan shiri da muke yi na ba da shawara akan harkar wasan dambe na gargajiya. Malam Sha'aibu Jidda, kana ɓangaren Gurmaɗa ne ko kudu ko arewa?
Eh, wato ni dai gaskiya ina ɓangaren Jamus ne.
Kana ɓangaren Jamus.
Eh, ƙwarai kuwa.
To yanzu misali a ɓangaren Jamus, wace shawara za ka ba wa 'yan dambenku na Jamus wanda za su yi akan harkar wasan damben gargajiya?
To, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin muna roƙon Allah ya mana taimako ya kuma bai wa 'yan wasan mu sa'a, ya kuma ki mana taimako. Duk wani wanda za mu taka da shi, muna roƙon Allah ya taimake mu akai, ba mu nasara a kansa.
Na'am.
A shawarar da zan bayar gaskiya, a wallahi ne yan wasa na ba ni da wata shawara da zan ce musu, sai dai in ce su ci gaba da ba da himma da ƙwazo, kuma su zama suna ba wa manya matsayinsu.
Na'am.
Yawa, domin duk wani ɗan wasan da zai bai na gaba da shi matsayinsa, to insha Allah zai ci gaba da samun nasara.
Gaskiya ne.
Eh.
To Malam Shaibu, misali a cikin Jamus mun ji ka ce kai kana ɓangaren Jamus. A cikin Jamusawan naku mun ga cewa dai kamar kuna da su da yawa a cikin Jamusawan. Suwa da suwa ka fi so a cikin Jamus ɗin naku?
Eh, to a yan wasa kenan.
Na'am, eh, a 'yan wasan naku.
Eh, to wato a yan wasa na wanda na fi so, a kaman kaga akwai irin su Babun 'yan sanda.
Na'am.
Akwai su Dan Alizaki.
Na'am.
Yawa, akwai su irin wannan Autan Ɗan Bunza.
Na'am.
Yawa, akwai irin su Autan Mamman.
Na'am.
Yawa, akwai irin su dogon wannan kaji.
To yanzu dai Malam Shaibu. Ma hello, kana ji na?
Ina jin ka.
Mun ji ka ware mana wasu wanda ka fi so, wayancan su ba kwa san su, Malam Shaibu?
A to muna son su mana.
Eh.
Amma duk wanda zaka so ai ba kamar duk so so ne, amma ai son kai yafi.
Eh.
Saboda haka kawai kowanne muna son sa, amma kuma ba kamar namu na gida ba.
Misali, kana ji na, Malam Shaibu?
Zaka so shi a matsayin Na'am.
Kana ji? Kana ji na?
Ina jin ka.
Ai Kafin mu fito waje, ai a cikin gidan naka muke magana.
Musubahu.
A cikin gidan naka na ji kawo ware wasu da wane da wane da wane. Na ce su sauran Jamusawan fa su ba kwa san su ne? In ba kwa so sai mu iba mu kawai yan gurma da su za su karɓa.
Wallahi yan gidanmu gaba ɗaya mu gwanayen mu kowanne yayi, yan gidanmu gaba ɗayan su mu sun yi suna mana aiki yadda muke so.
To yanzu Malam
Kowa namu ne a Jamus.
To yanzu Malam Sha'ibu, akwai wata magana guda ɗaya.
Na'am.
Akwai kyauta guda 100. Kana ji na?
Na'am.
Eh?
Ina jin ka, ina jin ka.
Wannan kyauta guda 100 sai aka ce ga ta za a raba wa 'yan damba kashi uku, za a raba wa Gurmaɗa, za a raba wa Jamus, za a raba wa Kudu. Idan an baka ka raba wannan kyautar, nawa nawa za ka rarraba musu?
Za a kasa ta kashi uku, kyautar guda 100 ce?
Kyautar ƙwaya 100 ce, sai aka ce za aka ba aka danka ma a hannunka, aka ce ka raba wa 'yan dambe ɓangaren Gurmaɗa da Kudu da Jamus. Idan ka tashi rabon wannan kyautar, nawa nawa za ka raba?
A'a. Wannan 40 zan ba su, ni kuma na gida nan ajiye 60.
A 40 za ka ba su?
Eh, wannan Gurmaɗa zan ba su 20, Kudu zan ba su 20, ni kuma a gida na ajiye 60, saboda ina da 'yan wasa da yawa.
A su wasu Gurmaɗa, kana ganin cewa fa su 'yan gado ne, ba su fi ku 'yan wasa ba?
To ai duk da gadon su, mun sha gaban su a wasa ai.
Kamar ya kun sha gaban su wasa? Yanzu akwai wani gwanin ku wanda zai iya daga 'yan Gurmaɗa yatsa?
Mai kyau ma kuwa. Aliyu Dan Shago, ai muna da Aliyu Dan Shago da Bahagon 'Yan Sanda.
To Aliyu Dan Shago, kana ganin cewa Aliyu Dan Shago duk ya ci 'yan Gurmaɗa kenan, duk ya abin nan ɗinsu?
Eh, gaskiya ina da alfahari akan Aliyu Dan Shago, ina da alfahari akan Bahagon 'Yan Sanda. Eh, ƙwarai kuwa, domin a gaskiya a Bahagon 'Yan Sanda yana taka rawar gani akan wasansa. Haka nan Aliyu Dan Shago, kai duk 'yan wasanmu na Jamus wallahi suna taka rawar gani.
To yanzu Malam Sha'ibu, misali mu dawo kan wannan kyauta, ka ce za ka ɗauki 60 ka ajiye a gidanka. Idan ka ɗauki wannan 60 ka ajiye ta a gidanka, su kuma idan ka ɗauki 60 ka ajiye ta a gidanka, su kuma ka ce za ka raba musu 40, su nawa nawa za ka ba su kenan?
Su yani kaman Su kaga Jamus za a ba, Gurma da za a ba su 15, su za a ba su 25, kaga tashi 40 kenan, mu kuma muna da 60 a gida.
Ɓangaren Gurma. To idan ka shigo da wannan 60 ɗin cikin gidanka, aka ce ka raba wa 'yan gidanka, su kuma nawa nawa za ka raba musu?
Eh, to ai ka san mu muna da 'yan wasa da yawa.
To
To kaso mafi tsoka za mu ɗauka mu baiwa manya-manyan 'yan wasan mu, sannan kuma su ma na ƙasa za mu ɗauka mu ba su, kowanne ya samu.
To Malam Sha'ibu, a wannan guri zan ce lokacin ka ya cika. Mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan tattaunawa da muka yi da kai. Malam Sha'ibu kenan muka saurari hirarsa, wato daga birnin Jidda ya shigo cikin wannan fage. Kuma Malam Sha'ibu, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawwa, to ni ma godiya nake, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma don Allah a gaya wa 'yan wasan mu su ci gaba da ƙoƙari akan abin da suke yi, su ƙara kan daga inda suka tsaya.
To shikenan Malam Sha'ibu, insha Allah rabi za a gaya musu, amma fa ka san akwai Gurmaɗa, akwai Kudawa fa ta.
A'a, akwai Gurmaɗa, akwai Kudu ma da dai.
Eh, to shikenan, a Kudu maɗa.
Eh, akwai Gurmaɗa, akwai Kudu maɗa.
To shikenan, tunda kuna ta Kudu maɗa, wato sai kun haɗa a filin za ku gane Kudu maɗa ko abu nan. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Mu gane.
Assalamu alaikum masu saurare, kamar yadda kuke kallo muna tattaunawa da mutane jefi jefi a wannan gida. Kamar yanzu muna sauraron wasu kuma su kuma shigowa cikin wannan fage mai albarka insha Allah rabi. Ni ne naku Musbahu Kano, ku ci gaba da biyo mu, in Allah da za mu dinga tattaunawa da mutane akan harkar wasan gargajiya. Nagode.